Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban karatun littafin mai suna 'Yar Soyayya, mallakar Ammin Khairat. Kama hannunta ya riƙe su ya ce, "A bar ƙauna, ina cikin damuwa da tsoro. Tsoron da nake shine kada na rasa yarinyar da nake so a karo na farko." Nan ya faɗa ma a bar ƙauna yadda suka yi da Asra da tafiyarta da za ta yi zuwa ƙasarsu ba tare da ya san matsayin shi a wajenta ba. Zuciyar shi ta soma bugawa sosai fiye da lokacin da ya shigo. Ya kai hannunta a saitin zuciyar shi ya ce, "Jiki ji yanda zuciyata ke bugawa, a bar ƙauna. Ashe haka so yake? Lallai so babbar cuta ne, a bar ƙauna. So dafi ne, so masifa ne. Amma na roƙe ki da ki taimaka min akan soyayya ta. Kar na rasa ta, Ammi, ni na kasa jurewa. Ke uwa ce, zaki fahimci abin da nake nufi. Ammi, please. I need help to me, Ammi." Ammi ta ja dogon numfashi ta ce a ranta, "Turƙa shi, wannan shi ake kira da ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Lalle Aslam yana a cikin damuwa. Idan ban yi sauri na shawo kan matsalar, zan iya rasa tilan yaro na. Ban yi tunanin son da yake yi mata ya yi zurfi har haka ba. Lallai soyayya akwai ta da shigar sauri." A zahiri kuma sai ta yi murmushi ta ja kumatunsa da ƙarfi har sai da ya ƙara saboda zafin da ya ce, "Osh, Ammi, da zafi fa." "Ai dan ka ji zafin na yi maka, yaro na. Yau a bar ƙauna ce ta koma Ammi. Sorry to say, Ammi, na faɗi hakan ne ba tare da na san ina faɗa ba. Ammin, ke a bar ƙauna ta ce a koda yaushe, kuma hakan zai sa ki fahimci halin da nake a ciki, ki ɗauki abin da nake faɗa miki da muhimmanci. Yaro na, ko me zaka zo da shi a gare ni yana da girma da kuma muhimmanci, ina ɗaukar sa babban al'amari. Amma har kullum ina faɗa maka, ko me zai zo maka a cikin rayuwarka ka ɗauke shi da sauƙi. Idan ka ɗauke shi da sauƙi sai ka ga kayi solving ɗin shi ba tare da ka sha wata wahala ba. Amma idan ka ɗauke shi da zafi, to shi da zafin zai zo maka, kuma yana da matuƙar wuya ka iya solving ɗin shi a cikin sauƙi. Kuma ka sa ma ranka a koda yaushe ba duka ɗan adam ke son abu ka same shi. Sau ɗaya zaka so abu ya zama ba alkhairi ba ne a wajenka, sai ka nema ka rasa, ko kuma sai ka sha wahala kafin ka samu. So don haka ina son ka zama jarumi jajirtacce akan komai, sannan kuma da saka ma zuciya haƙuri, domin kuwa Allah shine mai yin komai. Zan yi iya bakin ƙoƙarina da taya ka da addu'a wajen ganin idan har Asra alkhairi ce a gare mu, Allah ya mallaka mana ita a cikin sauƙi. Addu'a ita ce taimakon da zan iya yi maka, yaro na. Ka san addu'ar mahaifiya kamar yankan wuƙa ne, direct Ubangiji yake ansarta, sai dai mu jira lokaci da sakamako. Maganar ta tafiyar Asra kuma ba damuwa ba ne, tun daga waya za ku riƙa waya da ita kafin ta tafi. Akwai shawarar da zan baka a kanta, kuma kai ne zaka kai ta airport da kanka. A bar ƙaunata, na gode, kuma zan yi duk abin da kika ce, a bar ƙauna. Yauwa, ko kai fa yaron kirki." Nambar Uncle Aslam ya kira ya ce da shi Asra ta sanar da shi za ta tafi jibi. Uncle ya ce, "I wallahi, tafiyar ce ta zo mata babu shiri, shi mahaifin nata ne ke son ganin ta." "Ok, ai hakan yana da kyau, Uncle, ka san ɗa da mahaifi sai Allah. Ina son na ji jirgin ƙarfe nawa za ta bi." "Jirgin safe za ta fi zuwa ƙarfe 9." "Ok Uncle, Allah ya kai mu, zan zo na kai ta insha Allahu da ni da abar ƙaunata." Suka yi sallama. Aslam ya kashe wayarsa don kada Asra ta kira shi, dole ne ta san ta yi masa laifi. Haka ce ta faru tun da ya ajiye Asrar, ya bar ta a damuwa har zuwa dare bata samu nutsuwa ba. Ta gwada kiran wayarsa a kashe, ta ji kamar ta je ta same shi. Har washe gari tana kiransa ba ta samun sa. Shi kanshi Uncle ya lura tana cikin damuwa, amma sai ya ɗauki hakan a matsayin alhini na tafiyar da za ta yi. Su Aslam da yayarsu Sirina sun zo, Sirina ta kawo mata uwar tsaraba cike da boot ɗin mota. Uncle ya yi murna sosai, ya yi ta godiya. Islam da Ibtihal sai tambayar Asra suke ina abokinta. Har Ibtihal ke faɗin tana kiran wayarsa ba ta tafiya, kuma ta yi mashi magana ta WhatsApp tun jiya da na anshi lambar na ga bai hau online ba. Asra ta jagoran numfashi ta ce, "Lafiya lau yake, maybe ya kashe wayar ne, amma za ki same shi. Ki ci gaba da gwada kiran nashi." Sun jima a gida suka yi bankwana suka tafi. Suna ma juna fatan alkhairi. Bayan tafiyar su ta sake gwada ita ma kiran nashi, amma still switch off. Ta yi jifa da wayar tata, tana ta yawo a cikin falo ita kaɗai. So Aslam me ke nufi da zai kama ya kashe wayar shi? Laifin mai na yi masa? Tabbas na san saboda ni ya kashe wayarsa. Yanzu haka zan tafi gobe ba tare da na sake ganin sa ba. Mun yi sallama ba. Waya Aslam, please. Inda ta ga rana haka ta ga dare. Rintsawa bata samu ta yi ba. Kwana ta yi tana kiran wayarsa da tura masa saƙon WhatsApp da ban haƙuri da saƙon text message. Haka ta wayi gari kamar wadda aka zare mata laka. Komi za ta yi babu kuzari a tattare da ita. A haka ta shirya ta kammala kayan breakfast ma kasa yi ta yi, sai ruwan Lipton da ta sha Lokacin ƙarfe 8:30 na safe. Uncle ma yana nan yana shiryawa, ina zuwa a falo ina jiran shi, ban karya ba, da wayata a hannu ina ƙara jarraba kiran nashi, amma shiru. Lokacin uncle ya fito 9 har da 'yan mintuna, ya dube ni ya ce, "Shalele, tashi mu je ko har mun makara." Ya faɗi hakan yana mai ɗaukar trolleyn kayana, duka akwatuna na biyu. Na tashi ido na cike da hawaye da na rasa ko hawayen menene, sai wani kunci da wani abu da ya taso ya tokare min zuciyata da maƙoshina nake ji. Na bi bayansa ina goge hawayen fuskata. Mun fita muka ga wata katuwar mota ta musamman wadda ban taɓa ganin kalar ta ba. Wajen ta uncle ya nufa, ko kafin ya ƙarasa an buɗe murfin motar, an ziro ƙafafu da suka sha kwabashu na musamman. Ya ida fitowa gaba ɗaya, ba kowa ba ne illa wanda zuciyata da idanuna suke mararin sake gani, wato Aslam. Baki saki nake kallon shi yayin da zuciyata ta ci gaba da bugawa. Yayi kyau, matuƙar kyau. Allah ya halitta abinsa yanda ya dace. Wato idan ina faɗa muku kyau da Aslam ke da shi, za ku sha mamaki, don wani abin ya fi gaban kwatance. Wajen uncle ya nufi, ya anshi akwatunan hannun shi, ya je ya buɗe boot ya saka, ya buɗe man murfin mota baya, ya yi min alama da na shiga. Fuskarsa a ɗaure, babu wani annuri a cikinta. Na kunna kaina a cikin motar, na ga abar ƙauna a zaune tana yi min murmushi. Na ida shiga muka gaisa, uncle ya shiga gidan gaba, shi ma ya juyo suka gaisa da Ammi. International Airport California nan muka nufa. Bayan gyaran parking muka fito muka yi tsaye, yayin da shi kuma ya matsa nesa da ni. Ina tsaye ni da abar ƙauna. Na barta na nufe shi, yana tsaye ya haɗe ƙafafunsa a waje guda. Na tarar da shi na ce, "Duk wannan shan ƙanshin na menene?" Wani mayan murmushi ya yi min, ya gyara tsayuwar shi ya ce, "Wani irin shan ƙamshi kuma? Ni na iya shan ƙamshi ne? Ka iya mana, gashi kana yi min kuma ka kama ka kashe waya, kuma na san duk saboda ni ne kana jin haushi na, na maka laifi, to dan Allah ka yi haƙuri, bana son na tafi kana jin haushi na, please, na roƙe ka." "Oh, tun jiya na faɗa miki bana jin haushin ki, ba abin da kika yi min. Idan kin min zan sanar da ke ma. Wayata kuma tun jiya na kashe ta, tana ajiye saboda ba ta wani amfani ni a wajena. So ki yi haƙuri ke ma. Yanzu dai mu yi sallama, ina fatan komai ya wuce. Idan har na ɓata miki rai tun daga haɗuwata da ke zuwa yanzu, to ki yi haƙuri dan Allah, kin san azizanci irin na ɗan adam. Ina fatan zaki yafe min. Daga ƙarshe ina miki fatan alkhairi, Allah ya kai ki lafiya, kuma Allah ya ƙaddara saduwar mu." Ya saka hannunsa a cikin aljihun rigarsa ya ciro agogon diamond, sai ɗaukar ido yake. Da ka gani ba sai an faɗa maka ba, ka san na ɗaruruwan kuɗi ne. Ya kama hannu ya saka min yana faɗin, "Ga kyauta ta a gare ki, wadda na san idan tana tare da ki ba ki taɓa mantawa da Aslam a cikin rayuwarki, wato kyautar lokaci. Ki riƙa tunawa da lokaci, domin lokaci abu ne mai matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam." Kawai sai na ji ina kuka har da shashsheƙa. Ni ma na buɗe jakata na ciro glass wanda na siya zuwan mu na farko supermarket, na saka mishi a fuskarsa, na ce da shi, "Babu abin da ke gare ni wanda zan baka kyautarsa sai wannan, wato idan na nuna madubi na ya zamo abin duba waraka a kowane lokaci, domin hakan zai saka ni ma ka riƙa tunawa da ni a rayuwarka." "Ok, na gane, insha Allahu ba zan taɓa mantawa da ke ba har ƙarshen rayuwata. Kina tare da ni." Muka rungume juna. Ƙarshe ya sake ni ina kallo, ya juya ya tafi ya bi wata hanyar, ko sake juyowa ya kalle ni bai sake yi ba. Na fashe da matsanancin kuka, na duƙe a wajen da nake. Uncle da Ammi suka nufo ni. Ammi ta ɗago ni tana share min hawaye na, tana rarrashi na da bani haƙuri. Na rungume ta kamar zan koma a cikin jikinta. Haka dai suka riƙo ni lokacin da ake kiran sunana. Na rungume uncle ina kuka, shi ma yana kuka. Haka na shiga jirgi, suna ɗaga min hannu, ni ma ina ɗaga musu. Ban kuma sake ganin Aslam ba har jirgin mu ya ɗaga sararin samaniya. Na kifa kaina ina kuka. Kukan da take yasa bata ma san wanda ke kusa da ita ba, sai ji ta yi ana dafa ta akan kafaɗarta. Ta ɗago tana mai goge hawayenta kafin ta juyo zuwa wajen wanda ya taɓa ta. Zaro ido ta yi a razane gami da sakin baki, ta rasa me za ta ce. Mamaki ya kusa barin fuskarta. Ta tsira mishi ido yayin da shi kuma hannunsa suke akan kunnuwansa a riƙe. Ya turo baki yana faɗin, "Sorry baby, na katse miki kukan ki ko?" Ya miƙa mata hannu alamar su gaisa. Ya ce, "I am sunana Aslam, daga California zuwa Canada." Ta bi hannun nashi da kallo, ƙarshe ta sa hannunta ta buge hannayen nashi da ƙarfi har sai da ya ji zafi. Ya ce, "Wash, da zafi fa." Ta juya mishi baya, amma a ranta tana jin daɗin ganinsa. Lalle ya bata mamaki. To ina za shi, ba dai Canada zai bi ta ba. Lalle Aslam babu dama. Ta ci gaba da kallon window ba tare da ta ƙara ce da shi komai ba. Matsawaye yana faɗin, "Baby, ban ji sunanki ba, kuma ni na gabatar miki da kaina, amma ni baki gabatar min da kanki ba." Tana jin shi Ta share shi. Ƙarshe da ya ga ba ta da niyyar yi mishi magana, ya yi doguwar hamma yana cewa, "I am going to sleep now." Ya faɗa akan kafaɗarta ya rufe ido alamar bacci. Jin shi da ta yi ya yi tsit kuma ya yi mata nauyi alamar barci ya sa ta leƙo fuskar tashi tana saka hannayenta wajen hancin shi. Da gaske baccin yake koko? Sai ta ji hucin numfashinsa na sauka a hankali a hankali a cikin nutsuwa. Ta ɗan zamo kaɗan ta gyara mishi kanshi a kafaɗarta don ya ji daɗin baccin shi. Ai kuwa sai ji ta yi ya ce mata, "Thank you." Ashe ba bacci yake ba, yana jin ta. Ta sa hannu ta ture mishi kai daga kafaɗar tata. "Oh, me ya faru?" ya ce da ita. Ya ƙara ɗora kanshi, ta ƙara ture shi, ya ɗora kanshi, ta ture shi. Haka suka yi ta yi har sai da mutanen da ke a cikin jirgin suka juyo suna kallon shi. Baki ya kai wajen kunnenta yana cewa, "Kin ga zaki tara min mutane, zan tara mutane ko dai zaka tara mana mutane, ina ruwanka da ni?" Haɗe hannayensa yayi yana faɗin, "Double sorry, bari na canza wajen tunda na takura miki." Ya juya bayansa inda wata matashiyar budurwa ke zaune, ya ce da ita dan Allah ta dawo wajensa ya dawo kujerarta. Ta ce okay. Ta tashi, shi ma ya tashi da nufin komawa wajen. Asra ta jawo shi tana mai da shi zaune, ya sake tashi, ta sake jawo shi da ƙarfi har yana shirin faɗuwa. Aka juyo ana kallon su ana maganganu. Ƙarshe ya haƙura ya zauna. Tili ya sake sakala hannayen shi a cikin nata, ya ɗora kan shi ya kwanta kamar dai yanda ya mata. Tana jin shi ta yi mishi shiru. Sun sauka Canada lafiya, inda suka tarar da Kashfa ita da mijinta a tsaye da kwali a hannayensu. An rubuta da manyan baƙi, "Welcome to Canada, Asra." Ta nufi Kashifa suka rungume juna suna farin ciki da ganin juna. Ta gabatar musu da Aslam tunda basu san shi ba a matsayin ɗan uwanta. Suka shiga mota, Asra na ta kallon Kashifa domin kuwa kamar su ɗaya da Ashfa. Bambancin shine dan ita ɗin mace ce. Tarba da arziki da karamci sun ganta a gurin Kashfa da mijinta. Bangare na musamman aka basu, ita ɗaki ɗaya, Aslam ɗaki ɗaya, ciki da falo da toilet. Ɗakunan suna kallon juna. Bayan sun ci sun sha sun yi wanka sun huta sun canza kaya, zuwa yamma suka shirya suka shiga gari. Wurare daban-daban suka kai su waje na shaƙatawa da hutawa. Zuwa dare suka tattauna akan abin da ya kawo su, kowa ya je ya kwanta. Tun cikin bacci ta ji ana buga mata ƙofa. Ta tashi ta yi miƙa a guje ta nufi ƙofar, ta buɗe tare da kunna wutar ɗakin. Tsaye yake daga shi sai wando iya gwiwa da farar singlet. Ta ƙare mishi kallo tun daga ƙasa ƙafafun shi har ya zuwa saman faffaɗan ƙirjin shi mai ɗauke da lafiyayyar suma kwance luf a ƙirjin nashi. Sai saurin ɗauke idonta daga barin kallon shi tana tambayar sa a cikin inda inda, "Lafiya?" Ya tura mata bakin shi yana faɗin, "Ni tsoro nake ji." Yayi kamar yadda ta yi. Baki buɗe take kallon shi kafin ta ce, "Wani irin tsoro kuma? Ni ban ji tsoro ba sai kai." "Da gaske nake faɗa miki, tsoro nake ji, ki matsa na wuce. Idan kuma baki so na kwana inda kike, mu yi exchanging ɗaki, ki koma nawa na dawo nan." "Kaga malam, ka koma ɗakin ka, ni ba wani canjin ɗaki da zamu yi." Tana shirin rufe ƙofar ta ya tura da ƙarfi, ta matsa ta bashi waje tana sakin baki da faɗin, "Ka fice min a ɗaki, ka koma ɗakin ka." Ya tako zuwa inda take ya matso ta, tana matsawa har ta faɗa kan gadon. Ya bi ta kamar zai hau saman jikinta, sai ya ce mata, "A nan zan kwana tare da ke." Ya mirgina kan gadon ya ja zani ya rufe jikin shi ya juya mata baya. A ranta ta ce, "Yau na haɗu da maƙale mata." Ita ma ta juya mishi baya tare da rungume fulo, ta rufe ido tana jiran bacci ya ɗauke ta, amma shiru, bacci ya ɓace a idonta. Ta tashi zaune tana kallon yana gyara kwanciyar shi zuwa rigingine yana baccin shi. Ta matsa kusa da shi ta tsira mishi ido, ta ɗaga hannunta tana son taɓa fuskar shi kuma sai ta janye. Ƙarshe dai ta yi ƙarfin halin kai hannun nata a fuskar shi tana shafa gefen fuskar shi tana aikin kallon nashi. Ta jima a haka sannan ta ji bacci yana zo mata. Ta koma ta kwanta, bacci ya gaba da shi. Da asuba ya farka ya ji an rungume shi ta baya. Ya samu a hankali ya juyo zuwa wajenta yana kallon ta shi ma. Kamar an ce ta buɗe idonta sai a cikin nashi. Ta yi sauri ta tashi ta nufi toilet, shi ma ya tashi ya fita ya nufi ɗakin shi. Zuwa 10 na safe kowa ya fito suka yi breakfast. Suka fito zuwa gidan Ashfa. Gida ne da ke can kusa da bakin tekun Canada. Gidan ya haɗu iya haɗuwa, ya tsara shi kamar yadda Asra ke so. Kashfa ta buɗe gidan suka shiga. Da ka shiga falon, ƙaton hoton Asra ne ita da Ashfa. Ba hoton bane, drawing ne wanda idan ba mutum ya sani ba zai taɓa cewa ba hoto bane. Sun yi kyau sosai. Nan Aslam ya ga ikon Allah. Duk wata kusurwa ta ɗakin idan ka duba sai ka samu hoton Asra da Ashfa a wajen. Lalle wannan ƙauna ta kai ƙauna, dan dai Allah ya hukunta ba mai tsawo ba ce. Nan Kashfa ta gabatar mata da komi na Ashfa wanda ya mallaka mata, ya ce a bata. Daga ciki ko har da wannan gida wanda Yake mallakin su. Asra ta ci kuka a wannan gida kamar yau ne Ashfa ya mutu. Shi kanshi Aslam, duk da juriyar shi da kishin da yake ji a ran shi, sai da ya kuka sannan ya ja Asra jikin shi ya rungume ta yana rarrashin ta. Bayan sun dawo gida, ta ce da Kashifa tana so gobe za ta bi jirgin safiya zuwa Mexico. Haka ce ta kasance, zuwa ƙarfe 10 suna filin jirgi. Sun yi bankwana da koke-koken su, sannan jirgin su ya ɗaga zuwa Mexico da ita da Aslam. Babu mai magana a cikin su, amma tana kwanci kan kafaɗarsa har suka sauka a Mexico. Nan suka tare da Papa da escort ɗin shi suna jiranta. Ko da Papa ya ganta da Aslam, bai yi mamaki ba, domin yana da labarin shi a wajen Uncle, dan Uncle har hoton Aslam ya tura ma Papa. Ko da suka nufo cikin unguwarsu Asra, tun daga ganin Aslam ya san cewa Asra mahaifinta mai kuɗin gaske ne a wannan ƙasa. Duk da ya san mahaifinta yana da kuɗi kamar yadda ya fuskanta a labarinta, amma bai taɓa tunanin kuɗin za su kai haka ba. Mamakin shi bai bar shi ba sai da suka yi da bakin gate, inda ya ga katafaren gate ɗin gidansu wanda da kanshi yake buɗewa ba tare da wani ya buɗe sa ba. Bayan sun shiga, a nan ya ga daular duniya irin tasu a cikin wannan gida. A gajiye ya zauna a cikin babban falon nasu da ya gaji da haɗuwa, ya dafe kan yana fesar da iskar bakin shi. Ita kuma ta haura kan bene zuwa katafaren ɗakin ta. Da zuwanta ta ja waje ta tsaya tana ƙara ƙare ma ɗakin nata kallo, yadda Fafa ya sa aka ƙara gyara mata shi da ƙawata shi da kayan more rayuwa. Komi tsaf, sai ƙamshi da sanyin AC ke tashi. Na faɗa akan lafiyayyen gadona na kwanta rubda ciki, sai da na ɗan huta sannan na tashi. Na wuce na nufi toilet, na yi wanka, na fito na shirya a cikin ƙananan kaya na riga da wando jeans jajaye. Ban gyara gashin kaina ba, sai dai yar hula bandana da na ɗora. A gurguje na fito saboda ko ruwa ban ba Aslam ba. Amma ga mamakin ta sai ta tare da Fafa da Aslam akan dining suna cin abinci. Ta saka ɗan yatsanta guda a cikin bakinta ta ciza tana zumburo baki. Lalle ma da alama ya samu shiga ga Fafa. Ta ƙarasa inda suke, ta ja kujera ƙi ta zauna kusa da Fafa tana faɗin ya zuba mata nata abincin. Fafa ya dinga ɗibar nashi yana bata a baki ba tare da ya ce komai ba. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna.